Wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara inda ta kama wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga, kamar yadda ya fito ƙuru-ƙuru ya tona asiri ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, ya ce lallai yana daga cikin 'yan bindigan da suka addabi yankin jihar Kaduna, wanda kuma suke tare kan babban hanyar Legas zuwa jihar Kaduna, inda ya ce lallai duk wani hare-hare da ake na ta'addanci a wannan guri, lallai su ke kai shi ko da wane lokaci, suna yin garkuwa da mutane domin kama su don su samu kuɗin fansa. Inda kuma da dama wannan ɗan bindiga bai tsaya ɓoye-ɓoye ba, ya faɗi abokan da suke yin wannan harkoki tare, sannan kuma ya tona ma mutane da dama asiri wanda suke wannan tafiya. Abin da zai baka haushi shine su dai wa'innan 'yan bindiga za ka ga ko da wane lokaci ana musu gargaɗi da jan kunne akan irin wa'innan abubuwan da suke ba daidai ne ba, su tuba su daina. Amma kuma za ka ga duk wannan kiran da ake a gare su, za ka ga sun yi watsi da shi, wanda kuma a ƙarshe sai asirinsu ya tonu, sannan mutum ya riga ya shiga hannu, sannan ya zo ya fara inda-inda kuma ya dinga cewa lallai zai ba jami'an tsaro haɗin kai, wanda kuma kowa ya san cewar wannan haɗin kai da ya ce zai ba jami'an tsaro ba fa don Allah ne zai ba su haɗin kan ba, saboda yanzu ya san ya riga ya shiga hannu, ko ma yadda zai ba su haɗin kai ko ma kar ya yadda zai ba su haɗin kai, yanzu dai fa guri ya riga ya ƙure masa, domin dai ya san cewar in ya ma ba su haɗin kai shi zai wahala, in ma ya ƙi ba da haɗin kai dole dai sai ya wahala, tunda dai ya riga ya shiga hannu. Kuma jami'an tsaro lalle ba za su taɓa tausaya masa ba, domin shi ma lokacin da yake wannan harka na garkuwa da mutane bai taɓa tausaya wa mutane ba, tunda kowa ya san illan wa'innan 'yan bindiga, musamman a arewacin Najeriya, inda za ka ga sun kama mutum su ce lallai lokaci ɗaya suna buƙatan miliyan 10 ko miliyan 20, sannan kuma idan ba a ɗauki wannan kuɗi aka ba su ba, take yanke za su sa bindiga su kashe mutum. Wani kuma lokaci idan an ce musu babu kuɗi, za ka ga in kwanan mutum bai ƙare ba sai su saki faifan bidiyo inda za su ci gaba da dukansa, domin jama'a idan sun ga wannan faifan bidiyo hankalinsu ya tashi, wanda kuma za ka ga mai 5, mai 10, ko da ba 'yan uwan wancan bawan Allah ne ba, 'yan uwa musulmi a kafafen sada zumunta, haka za ka ga an tattara wannan kuɗi, ana ji ana gani, a kai ma wa'innan 'yan bindiga, sannan a ƙyale su da Allah, tunda dai an san cewar duk irin zaluncin da za ka yi a nan duniya, ko da gwamnatin ƙasa ba ta ɗauki mataki a kanka ba, to lallai Allahn da ya halicce ka yana kallon ka kuma zai ɗauki mataki a kanka. Domin duk wata dama da kake gani a nan duniya Allah ya baka, to dama ce ƙarama, kar ka ɗauke ta dama ce mai yawa, domin duk wanda ka gan shi yanzu yana rayuwa, lallai za ka ga da matuƙar wahala ya kai shekara 100, sannan kuma shekara 100 gaba da za a yi nan gaba za ka ga kwata-kwata babu mu duka, an riga kuma an koma ga Allah. To amma ko da wani lokaci su irin waɗannan masu ɓarna kwata-kwata babu irin wannan tunanin a kansu, kullum kawai su abin da za su samu shi suke dubawa. Tun a duniya dai suna ganin cewar idan fa aka samu kuskure irin wannan, dubunsu ta cika, suna kallo fa idan sun shiga hannun jami'an tsaro ba fa sa musu da wasa, wanda za ka ga duk wani hukunci wanda ya dace, tun daga kan hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai, idan fa an kai su kotu sun san fa irin wannan hukuncin ake yi musu. To amma mutanenmu da taurin kai, musamman 'yan Najeriya, sai ka ga sun fito suna irin wannan mummunan aikin da sun san bai dace ba. Abin da zai baka haushi, ɗan Najeriya wani lokaci sai ka ga ɗan kuskure idan kai mishi, za ka ga ya fito ya nuna ɓacin rai, ya fito ya nuna cewar lallai bai ji daɗin wannan abu ba. To amma ni yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, irin abubuwan da suke faruwa, abin yana bani matuƙar mamaki a yanayin halayen mutanenmu da na sani, wanda za ka ga kuskure kaɗan za ka yi mutum ya nuna matuƙar ɓacin ransa. To amma wai irin wannan mutum da bai son a yi mishi kuskure, in an mishi kuma zai nuna ɓacin ransa, wai shine a ƙasar nan tamu Najeriya za ka same shi ya je ya yi ma 'yarsa fyaɗe, ko kuma ya je Ya yi ma 'yar mutane fyaɗe, ko kuma shine zaka same shi yana yin garkuwa da mutane, ko kuma shine zaka same shi ya aika gidan wani a kashe shi, ko kuma shine zaka same shi ya ci bashi ya ƙi biya. Duk fa irin waɗannan halaye mutanenmu 'yan Najeriya suna aikata shi. Abin da zai baka haushi, ni ina ganin duk wanda ya san mutuncin kansa kuma ya da cewa lalle ranar gobe alƙiyama za a tashe shi a gaban Allah, duk abin da ya da mai kyau da mara kyau lalle zai kai sakamako. Ni ina ganin ba zai iya cin bashin wani ma ya ƙi biya ba, balantana kuma har ya sa kanshi a irin wannan mummuna aƙida na garkuwa da mutane, wanda kuma wai sai bayan mutum ya shiga hannu wai sannan ya dinga cewa lalle zai ba jami'an tsaro haɗin kai, ko kuma ya dinga cewa a'a, shi daga wannan ya riga ya tuba, wanda kuma wannan ba tuba ne ba, wannan ƙurewar lokaci ne. Domin ni na san duk mai hankali babu yadda za ka a ce yanzu ka riga kai laifi, jami'an tsaro sun riga sun kama ka, ka ce kuma a wannan lokaci za ka yi musu taurin kai, ko kuma ka nuna musu cewar yanzu idan sun maka afuwa sun sake ka za ka je ka ci gaba da wannan aikin ɓanna. Kai ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da kana da irin wannan mummunan niyya a ranka, to lalle fa shiru za ka yi yanzu, tunda kamar yadda kai ma idan ka kama mutane sai abin da ka ga dama ka yi, to kai ma fa yanzu tunda jami'an tsaro ka riga ka shiga hannunsu, to su ma fa sai abin da suka ga dama suka yi. In sun ga dama ma su kai ka kotu, in ba su ga dama ma su harbe ka, domin kai ma abin da kake yi ma mutane kenan. Tunda yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, duk wanda yake yawo kudanci da arewacin Najeriya yana da wannan ɓacin rai na 'yan bindiga, ko dai sun taɓa kama wani nashi ko kuma sun taɓa kama wani ɗan garin su. Dole dai sai ka samu mutum yana da wannan ɓacin rai, domin ni na tabbatar ko da ba su taɓa kama ɗan uwanka na jini ba, wayannan 'yan bindiga irin bidiyon da aske sake suna cin mutuncin mutane, ni na tabbatar kai kanka in ka ga wannan bidiyo ranka zai matuƙar ɓaci. Kuma dan babu yadda zaka iya kai maganin wannan abin, dole ka haƙura, domin su wayannan 'yan bindiga dama wanda zai iya maganin su a zahiri mutum ɗaya ne, shine shugabanninmu. Domin 'yan sanda nasu ne, sojoji nasu ne, alƙalai nasu ne, lauyoyi nasu ne, sai abin da suka faɗa dole shi kowa zai amfani da shi, ko yana so kuma ko baya so. To kaga kai talaka, iyakar ka in kai karambani shine ka ɗan fito kafafen sada zumunta ko gidan rediyo ko gidan jaridu, ka ɗan ba su shugabannin nan shawara. Shi ma shawarar fa ba za ka yi ta da zafi sosai ba, za ka yi ta sama-sama ne, domin idan ka matsa a ƙarshe ma sai ka ji an ce lallai ka ci mutuncin gwamnati, inda kuma take yanke DSS za su iya tracking ka, wanda kuma ka tabbatar idan aka kama ka a ƙarshe za a iya cin mutuncin ka. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan, domin da dama sai ka ga su wayannan 'yan bindigan lallai in fa sun yi garkuwa da mutum za su kira waya ne su ce akai kuɗin fansa, wanda yanzu idan iri na ne ko kuma kai irin ka mai kallo, lalle ka kuskura kai aikin laifi irin wannan, tunda kai an san baka da bindiga, lalle ka ce a kawo kuɗin fansa, cikin awa 24 duk inda kake za ka ga an yi tracking ɗinka an kamo ka. To amma su wayannan mutane da yake sun riga sun shirya zalunci, kuma su sun yadda duk wanda ya kuskura ya je inda suke a dajin nan, to lalle fa in ya je ba zai dawo ba. In an ci sa'a a dawo da gawansa, wani ma gawansa ba za a samu ba, in bindigan nan za su halaka shi. To shi yasa kake gani in sun yi garkuwa da mutane irin wannan, wani lokaci ko da an je an gaya ma jami'an tsaro kuma sun yi tracking suka gano cewa suna daji ne, ba za a je har dajin nan a kamo su ba. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya an sha sace mutum ɗaya kaji an nemi miliyan 200 ko miliyan 300, musamman wanda suka shafi manyan 'yan siyasa ne ko kuma manyan 'yan kasuwa. Duk haka tana faruwa, kuma kaga an ɗauki wannan kuɗin an je an kai, wanda kuma lalle da a ce kamata yi idan aka ce an saci mutum irin haka, in aka gaya ma jami'an tsaro, lalle sai a ma 'yan bindigan nan wayo a nuna cewar su faɗi inda suke so za a kai musu wannan kuɗi, wanda kuma a lokacin duk wanda ya zo ya yunƙurin zai ɗauki wannan kuɗi, take yanke jami'an tsaro, tunda su an koya musu yadda za su kama mai laifi su harbe shi a kafa, wanda kuma in ya riga ya shiga hannu kaga sai su riƙe shi. Wannan na farko a fara musu yaudaran cewar lalle ba za a saki nasu ba, su ma sai sun sako wanda suka kama, kamar yadda suke yi ma mutane. Idan ba su saki wanda suka kama ba, suka yi amfani da dama suka kashe su ma a kashe musu nasu. To yadda suke yin haka su ma a ci gaba da yi musu haka. Ni na tabbatar in Allah ya so ya da cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an ja babban lokaci ba, wannan 'yan bindiga a ƙasar tamu Najeriya ko da haka za a iya kawo ƙarshen su. Sannan kuma shawara na biyu shine kamar yadda manyan malaman addini suke fitowa ko da lokaci da jami'an tsaro, shine wannan 'yan bindigan duk wanda tsautsayi yasa suke garkuwa da shi, lalle kar a ɗauki kuɗin fansa a ba su. In sun kira waya a yi biris da su, a nuna cewar ma kwata-kwata ba a damu da su ba, domin idan ka ba wannan 'yan bindigan kuɗin fansa ba zai hana su kashe ɗan uwanka ba. Sannan idan ka ƙi ba da kuɗin fansa ba shine zai sa su kashe ɗan uwanka ba. Shi musulmi abin da ya yarda da shi shine lalle ba a mutuwa sai kwana ya ƙare. Shi abin da musulmi ya yarda da shi kenan. To amma mutanen mu suna son zuciya, ko da wani lokaci su ba su san Su mutu. Kuma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, idan har ka san kai baka san mutuwa ko kuma baka san a kai ka gidan yari, to ka haɗa ina ka ina ka, maza ka bar Najeriya. Amma mu idan kana Najeriya, ko kai laifi ko baka yi aikin laifi ba, take yanke wani zai iya kama kai kashe ka, ko kuma a'a, take yanke wani zai iya kama kai kai ka gidan yari ya daure ka. Mu a ƙasar nan tamu Najeriya ana yin haka. Kuma duk wanda ya musu ya ce lalle haka ba ta faruwa, to ya je ya kai gyara gidan yari ya ji maganar da muke gaya masa. Domin yanzu a gidan yarin ƙasashen nan namu Najeriya ne zaka iya zuwa ka tadda mutum ya shekara 10 a gidan yari, babu wani takamaiman laifin da ya, saboda tsabar son zuciya da san rai yasa aka kama shi aka kai shi akan wani ya laifi, shi aka zo ana zargin sa da ya aikata laifi, wanda kuma an kai shi kotu an rasa takamaiman shaidar da za ta nuna cewar ya wannan laifi, sannan kuma an ƙi a sake shi saboda tsabar san ran da muke.
Sunanka Sule?
Eh.
Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara 20.
Daga ina hake?
Daga Rigachikun, ƙaramar hukumar Kwara-Kwara.
Laifin me kai aka kama ka?
Laihin kidnapping da korar shanu.
Laifin kidnapping da korar shanu.
Eh.
Za ka iya gaya mana adadin kidnapping ɗin da kuka yi?
Eh, zan iya.
To, da ina da ina kuka yi kidnapping?
Mun yi kidnapping hanyar Abuja, an kawo miliyan 20 Daba Oro. An kawo miliyan 20 aka raba, Dogo Sabis ya ɗauki miliyan 2, Oro miliyan 3. Ƙanin shi miliyan 2. Ni abun da suka ɗauka suka ba naira 20,000.
To, bayan nan hanyar Abuja, a nan hanyar Abuja ɗin mutum nawa kuka kashe lokacin da kuke tare hanya kuna buɗe wuta, kuna buɗe motoci wuta?
Eh, tsakani da Allah za a sa wa'anda na sani, ba zan ma munahuci ba, ga mutum 10.
Mutum 10 kuka yi ne?
Muka kashe.
A ina?
A hanyar Abuja ɗin.
So bayan hanyar Abuja kuma da ina da ina ne kuma kuka yi har kuka je kuka yi kidnapping mutane kuma kuka kore shanunsu?
Mun yi kidnapping a Daɗin Dogo Sabi. Mun yi kidnapping a nan Rigachikun, mun yi kidnapping a Kabobo, mun yi kidnapping a nan masu nan ɗan gari ne. Kauya, ƙaramar hukumar Kauya. Mun ɗauki wannan na ƙaramin hukumar Kauya, abunda ya bada miliyan 2 kuma ya dawo. Wa'an inna ya yamma da Kwara-Kwara, abunda suka bada baɗansu mutum huɗu miliyan 1 suka bada suka dawo. Wancan ma na Kabobo abunda ya bada shi ma shi miliyan 2, inda shi babban mutum ne. Shi haka ya bada ya dawo. Na Kabobo na san an bani naira 50,000. Sauran gaba ɗaya sauran duk suka rarraba, ba su faɗi ma ba nawa nawa suka rarraba. Wa'annan na Rigachikun sun ba da miliyan 1, an ɗauka an bani naira 10,000 aka bani. Sauran suka ɗauka suka rarraba. Wa'annan ma na ƙaramar hukumar Kauya haka.
Yanzu abin da ke son tambaye ka.
Eh.
Kana iya gaya mini adadin mutanen da kuka yi kidnapping a Rigacikun unguwar Mamadi?
Eh, zan iya faɗi ma.
To, mutum nawa kuka ɗauka a wurin a unguwar Mamadi, mutum nawa kuka ɗauka?
A unguwar Mamadi babban mutum ne guda ɗaya muka ɗauka. Hai in karanta mana Kwara-Kwara.
Nawa aka baku a unguwar Mamadi da kuka ɗauki wannan mutumin a unguwar Mamadi?
Miliyan 2.
Naira miliyan 2?
Naira miliyan 2 aka bamu.
To, ya kuka yi da shi bayan an baku naira miliyan 2?
Aka sake shi ya dawo.
To, a Kirama kuma wasuwa da wa da kuka ɗauka a Kirama?
A Kirama mun ɗauki Garba. Shi ma abun da ya bada miliyan 2.
Da kuma?
Ya dawo. Sai muka ɗauki su wa'annan su Jaile.
Da Jaile da
Da Jaile da Usaini da Hassan da Kiri. Mutum huɗu ai ko? Sun ba da naira miliyan 1 sun dawo su ma.
To, yanzu za ka iya gaya mana irin adadin makaman da kuke amfani da su wajen harkar kidnapping da kore shanun mutane?
Eh.
To, yi muna lissafi.
Muna amfani da AK. Muna amfani da mai sitanda. Muna amfani da mai wuƙa. Muna amfani da duna, muna amfani da shingil.
Sunan makaman da kuke amfani da su kenan?
Eh.
Da kuke harkar kidnapping kuma kuna kore shanu.
Muna harkar Kidnapping, muna harkar kore shanu da su.
To, yanzu a nan wajen Kirama, za ku iya gaya mana adadin mutanen da kuka kashe ta nan yankin Kirama, Rigacikun da sauransu?
Da hanyar Maraban Jos?
Eh, ni wa'anda na tabbata, har ga Allah zan faɗi ma oga, ba wani ɓoye-ɓoye. Abunda na sani nan dai, abunda na sani an kashe mutum 20.
Ta ina?
Daga nan ɗin zuwa hanyar Kirama, Maraban Jos, Rigachikun ɗin.
Mutum 20.
Eh.
To yanzu tun da yanzu ka samu kanka a hannun hukuma, ka shiga hannun hukuma, yanzu wace irin ladama ka yi na samun kanka cikin harkar kidnapping da korar shanu da kuma kashe bayin Allah?
Ladama da nai, ina neman alhurma a wajen Allah, a wajen ka oga, a yafe man, ba zan ƙara ba. Na tuba, ba zan ƙara ba. Na ɗau alƙawari, na ɗau alƙawari daga nan har iya bakin raina, na ɗau alƙawari ba zan ƙara ba. In ko na ƙara ka kama ni, kawai ka hukunci na kisa. Na ɗau alƙawari wannan duniya da ƙiyama. Na yi ladama kuma a yi man alhurma, na tuba, kuma na san ba ni ba ne na kawo kaina wurin nan, Allah ne ya jarabce ni da haka. Kuma Allah da ya jarabce ni da hakan, na gode, na gode. Allah sa hakan ɗin ne mafi alheri. Da amma ko Allah ma sani a zuciyata ina ta tuba, ina ce Allah Ubangiji ka maida ni hanya ta gaskiya. Kuma Allah Ubangiji ya karɓi addu'ata.
To yanzu kai da ka shiga hannu cikin group ɗinku da kuke harkar kidnapping da kore shanun mutane da kuma kashe wasu bayin Allah da ba su ji ba su gani ba, wace irin bindiga ce kai kake amfani da ita kai taka?
Ni tawa AK ce.
To yanzu ya za a yi mu samu AK ɗin taka a hannunmu?
Yanzu yadda za a yi a same ta, Haruna za a nema.
Waye Haruna?
Haruna yayana.
To ya za a yi mu same shi?
Yadda za a yi a same shi, a kira mai unguwan garinmu. In an kira shi, a ce ya kira yayana. In ya kira yayana wancan na Ikara, Abdulrazak, ya ce ya kira Harunan, ya ce mashi ya zo wuri kaza su haɗu, ya ba shi ƙarhen nan. In ko ya ƙiya, ya kira shi ya zo wuri kaza, ya kama shi ya damƙa maku. To ni kun ji yadda za a yi. Wannan nan alƙawari ne na ɗauka.
To zan dawo maka, za mu ci gaba da magana. Mun gode.
Kun dai ji irin bayanan da wannan ɗan bindigan ya yi na irin wahalhalun da suke sha ko da wani lokaci, wanda ya nuna cewar ma a cikin wannan faifan bidiyo, kamar yadda ya fito ya bayani, idan kun lura ba wani kuɗi mai yawa suke samu ba, musamman su ƙananan. Su manyan lallai su ne suke samun kuɗi, amma su ƙananan su ake bari da wahala. Tunda shi kaga yanzu wannan asirinsa ya tonu, kuma kamar yadda ya ma jami'an tsaro bayani filla-filla, shine lallai ya san inda ogannin shi suke, kuma sannan an tambaye shi ta ya za a yi a samu bindigar take hannunsa. Sannan kuma kuna jin irin bayanin da ya ma jami'an tsaro cewar ga hanyoyin da ya kamata a bi domin a samu wannan bindiga. Wannan shi fa yanzu wannan ɗan bindigan ya san tun da ya riga ya shiga hannun jami'an tsaro, shi fa nashi ta riga ta ƙare. Ni na tabbatar ko da jami'an tsaro sun mishi adalci ba su kashe shi ba, kenan sun miƙa shi kotu an yanke mishi hukunci. To ni na tabbatar hukunci mai muni za a yanke masa, ko dai hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ɗaurin rai da rai, irin fa haka zai faru da shi. Yanzu kaga maimakon su yanzu wanda suke guri bai ƙure musu ba, suka ga an kama wannan, kaga da me sai su tuba su aje makamansu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon.